Yesu nuna mana alherinka yau.
Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan Asabar, kwanan wata 14 cikin wata na 8 a cikin shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin nan da a Turanci ake kira Open Heavens Devotional cikin Hausa, wanda Pastor Iya Adeboye na RCCG ne ya rubuta. Kan jawabi da aka bamu a yau yana cewa ba sai an wahala ba, ba sai an wahala ba. Inda kuma aka bamu karatu yana daga cikin Maimaitawar Shari'a Sura 8 daga 10 zuwa 18. Maimaitawar Shari'a Sura 8 daga 10.
Ya Ubangiji, muna roƙo domin ka nuna mana
Maimaitawar Shari'a
ta wurin alherinka ne muke samu
Sura 8 daga aya 10 har zuwa 18. Karatu yana nan kamar haka. Sa'ad da kuka ci kuka koshi, sai ku yabi Ubangiji Allahnku saboda kyakkyawar ƙasa mai albarka da ya ba ku. Ku ƙwallafa don kada ku manta da Ubangiji Allahnku, ku kiyaye umarnansa da farillansa da dokokinsa wanda ya umarce ku da su a yau. Sa'ad da kuka ci kuka koshi, kuka gina kyawawan gidaje, kuka zauna ciki, garkunanku na shanu da tumaki suka ribanya, azurfarku da zinariyarku suka karu, sa'ad da dukan abin da kuke da shi ya haɓaka, to sai ku lura kada ku ɗaukaka kanku har ku manta da Ubangiji Allahnku wanda ya fishe ku daga ƙasar Masar, wato inda kuka yi bauta. Ubangiji ya bishe ku cikin babban jejin nan mai ban tsoro, ƙasa mai macizai masu zafin dafi, da kunamai, da busasshiyar ƙasa wadda bata da ruwa, wato hamada. Ubangiji kuwa ya ba ku ruwa daga dutsen kankara, ya ciyar da ku da mana a jeji, abin da kakanninku ba su sani ba, domin ya koya muku tawali'u, ya jarraba ku don ya yi muku alheri daga baya. Kada ku ce a zuciyarku, "Ai iko da ƙarfin hannuwanmu ne suka kawo mini wannan wadata." Sai ku tuna da Ubangiji Allahnku, gama shi ne ya ba ku ikon samun wadata, domin ya cika alkawalin da ya rantse wa kakanninku kamar yadda yake a yau. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci wannan karatun. Amin. Har yanzu a kan wannan jawabi ba sai an wahala ba, an ba mu nasi daga Karin Magana Sura 10 aya 22. Karin Magana Sura 10 aya 22. Idan muka karanta daga littafin Hausa, nasinmu daga Karin Magana Sura 10 aya 22 yana cewa albarkar Ubangiji takan azurta mutum, amma yawan aiki ba shi yake kawo arziki ba. Nasi na daga Karin Magana Sura 10 aya 22, albarkan Ubangiji takan azurta mutum, amma yawan aiki ba shi yake kawo arziki ba. Kaunatattun Ubangiji, mu dubi nasinmu kalma da kalma, wato mu yi fassara daga Turanci maimakon karantawa daga Bishara. Za mu ga nasi tana gaya mana cewa a Misalai Sura 10 aya 22, albarkan Ubangiji yakan kawo arziki, amma kuma bai ya kara bakin ciki ba. Misalai Sura 10 aya 22, fassara kalmar daga kalmar Turanci zuwa Hausa, ya ce albarkan Ubangiji takan kawo arziki, amma kuma bata kara bakin ciki ba, wato bata zuwa Da bakin ciki ba. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi nasin nan, za mu ga cewa yana marawa kan jawabi cewa ba sai an wahala ba, yana mara mishi baya cewa idan ana tare da Ubangiji aka mori albarkarsa, to lalle zai kawo arziki, ba arziki kawai ba, zai kawo wadata. Da yawa ba su san bambanci ba tsakanin arziki da wadata ba. Mai arziki zai iya zama akwai arziki amma babu jama'a, babu kwanciyar hankali, babu ƙosan lafiya. Amma mai wadata akwai arzikin, akwai jama'a, akwai kwanciyar hankali, akwai ƙosan lafiya. Bari Ubangiji ya ba da fahimta a yau a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunatattun Ubangiji, bari mu ji fassarar sako da Ubangiji Allah ya kawo a wannan safiya. Mutane da yawa suna ga kaman cewa ba za su iya wadatu ba a cikin rayuwa sai sun yi wahala. A'a, ba haka ba ne. Kaunataccen Ubangiji, ya kamata mu san cewa akwai bambancin wahala da kuma aiki. Idan muka dubi aiki, aiki wato sana'a ne irin ta ruhaniya wanda Allah ya ba wa mutum. Za mu ga wannan ya faru da Adamu. Idan muka duba a cikin Bishara a Farawa Sura 2 aya 18, Farawa Sura 2 aya 18, bayan Ubangiji Allah ya shirya wannan lambu ta Aidin, Littafi Mai Tsarki ya ce, Ubangiji Allah ya ɗauki mutum ya sa shi cikin wannan lambu na Aidin domin a nome ta a kuma kiyaye ta, wato a lura da ita. Inda muka ga cewa Ubangiji Allah ya fara ba da aiki ga ɗan Adam kenan. Kaunataccen Ubangiji, gaskiyan ita ce, ba wai sai an wahala ba ne kafin a samu wadata, babu. Amma idan aka zamanto cewa ba sai an wahala ba kafin a samu wadata, amma gaskiya ne ya kamata a zamanto ana da ƙwazo, ba wai don an ce ba za a wahala ba shikenan mutum ya ƙi yin ƙwazo, babu. Domin Littafi Mai Tsarki a cikin Misalai Sura 13 a aya 4, Misalai ko kuma Karin Magana Sura 13 aya 4, za mu ga littafi ta ce rago yakan kasa ya sami wani abin ainon, wato za a ga rago yana kasa samuwa, amma sam ba zai samu ba duk ƙoƙarin rago. Mai mai da hankali ga aikinsa zai sami kowane abu da yake buƙata. Idan aka ce mai mai da hankali, wato wanda yake da ƙwazo, kaunatattu masu ƙwazo cikin ayyukansu, Littafi Mai Tsarki a inda muka karanta a Karin Maganan nan yana nuna mana cewa za su mori ladar aikinsu, wato Karin Magana Sura 13 aya 4, Karin Magana Sura 13 aya 4. Kaunatattun Ubangiji, inda muka yi karatun bishara a yau, Maimaitawar Shari'a Sura 8 daga 10 zuwa 18, Maimaitawar Shari'a da Sura 8 daga 10 zuwa 18, inda muka yi karatu, za mu ga cewa akwai wa'yansu a ƙullin gaskiya wa'yanda muka samu daga zuciyar Ubangiji. Wa'yannan abubuwa kuma sun shafi wadata ne na mutanen Ubangiji. Idan muka duba a cikin inda muka yi karatu a Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 18, Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 18 ya ce, "Amma fa ku tuna da Ubangiji Allahnku, domin shi ne ya ba ku iko na samun wadata. Hakan nan kuma zai kafa alkawalinsa tare da ku, wa'yanda ya rantse wa kakanninku tun ba yau ba." Kaunatattun Ubangiji, Abin tausayi ne za a ga cewa mutane da yawa waɗanda ya kamata a ce da su mutanen Allah ba su san cewa Ubangiji Allah yana ba da iko da kuma zarafi ga ‘ya'yansa domin su samu wadata. Menene zai sa Ubangiji ya damu da wadatan ‘ya'yansa? Menene zai sa shi yana ba da iko da kuma zarafi domin a samu wadata? Ɗaya daga babban dalilin ita ce domin ya nuna cewa shi amincecce ne, shi Ubangiji Allah adali ne wanda ya kamata kowa ya amince tare da shi. Idan muka duba Fitowa Sura 3 aya 17, Fitowa Sura 3 aya 17, yana cewa, gama ni na faɗa cewa zan fidda ku daga wannan ƙasar bauta na Masar, in kawo ku ƙasar Kan'ana, in kawo ku ƙasar Kan'ana da kuma Hittiyawa da Amoriyawa da Ferizziyawa da Habitawa da Yebusatawa. Zan kawo ku a wannan ƙasa wanda yake a yalwace da madara da zuma. Fassaran Hausa ya ce da abinci, amma na fi son fassarar kalma da kalma, wato ƙasa wanda take yalwace da madara da zuma. Kaunataccen Ubangiji, madara da zuma a nan suna a madadin wadata ne. Mun san talaka ba zai samu madara ba, talaka ba zai samu zuma ba, sai wanda Allah ya hore masa yake da halin. Don haka madara da zuma suna nuna misali ne na wadata. Kaunataccen Ubangiji, akwai albishir ga kaunatacce. Ubangiji Allah yana da kewan son ya ga cewa ‘ya'yansa sun samu wadata. Idan muka duba Zabura Sura 25, Zabura Sura 25, za mu ga abin da Allah ya faɗa yayin da yake so ya ga cewa kaunatattunsa suna more wadata. Zabura Sura 25 aya 27, Zabura Sura 25 aya 27 ya nuna mana cewa Ubangiji Allah yakan mai da hankali domin nasa su wadatu. Yakan mai da hankali domin ya ga cewa nasa sun wadata, kuma yana jin daɗi domin irin wannan wadata. Bari in karanta mana Zabura Sura 25, Zabura Sura 25, aya 20. Jama'a ku gafarce ni, akwai ɗan kuskure. 35. Zabura Sura 35, Zabura Sura 35 aya 27. Zabura 35 aya 27 ya ce, Ka sa waɗanda ke murna da kuɓuta su yi sowa ta murna, suna cewa, Ubangiji mai girma ne, yana murna da cin nasarar bawansa. Mu mai da hankali a inda Littafi Mai Tsarki ya ce yana murna da cin nasara bawansa. Idan mun yi fassarar kalma daga kalmar Turanci kalma da kalma, wannan guri bai ce yana murna da nasarar bawansa ba, a'a, ya ce yana murna da wadatar bawansa. Wato Ubangiji yana murna idan ya ga nasa suna samun wadata. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin moran wannan a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna cewa wadata da take daga gurin Ubangiji ba ta ƙunshi bakin ciki ba, babu. Shi Ubangiji Allah wanda yake ba da wadata, shi ne kuma yake ba da kiyayewa.
Alal misali, Ubangiji ba zai ba wa nasa mota ba, kuma motan ta zama kamar tarkon mutuwa, babu. Hakan nan kuma shi Ubangiji idan ya ba da ɗa, ba zai ba da ɗa da zai kawo wa iyaye bakin ciki ba, babu. Kaunatattun Ubangiji, wannan yana nuna mana cewa a mai da hankali domin akwai wadata wanda ba ta ainihi ba, wato akwai irin wadata wanda Shaitan yake bayarwa. A gaskiya ban ma kiran wannan wadata ba, muna kiran shi arziki. Kaunataccen Ubangiji, shi Iblis shi ne yake ba da irin wayannan arziki wanda suke zuwa da bakin ciki, amma Ubangiji bai ya haka ba. Mu tuna cewa Yesu Kiristi shi ne tushen wadata, shi ne kuma tushen duk wani albarku na har abada wanda za su dawama. Shi Yesu Kiristi ya biya, ya biya da jininsa, kuma ba za mu taɓa cewa da mun sani ba idan muka mori irin tasan wadata. Idan muka duba Korintiyawa ta biyu Sura 8 aya 9, Korintiyawa ta biyu Sura 8 aya 9 ya ce, "Domin ku san alherin Ubangiji Yesu Almasihu, ko da yake shi mawadaci ne, sai ya zama matalauci sabili da ku, domin ta wurin talaucinsa ku samu wadata." Wato, kaunatattun Ubangiji, idan muka ga inda muka yi karatu a Korintiyawa ta biyu Sura 8 aya 9, za mu ga cewa Ubangiji domin yawan alherin Ubangiji Yesu, aka ce mana ko da yake shi wadatacce ne, amma sai ya rungumi talauci ba don komi ba, domin mu mu zo inda shi ya zama mai talauci, sai mu mu zo mu samu wadata. Wannan Yesu Kiristi ya yi domin kaunatattunsa. Kaunataccen Ubangiji, ba wani abin da ake buƙata domin a mori wannan wadata, illa a zamanto ana tare da Ubangiji Yesu, wato an karɓe shi, an kuma rungume shi, ana bin umarninsa da farillinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan. Amin. Yau inda aka ja hankalinmu addu'a ne. Inda an ja hankalinmu addu'a ne. Addu'a na nan kamar haka: Ya Uba, ina roƙonka ka taimake ni domin kada in zama mai yin wahala kafin in yi nasara. Babu. Amma ka taimake ni domin in samu wadatarka a sawwake a cikin sunan Yesu Kiristi. Maimaitawar addu'a: Ya Uba, ina roƙonka kada ka bar ni in wahala kafin in yi nasara. A cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Inda aka ba mu karatun shekara, muna Zabura har yanzu, Zabura 99, 98, 100 da kuma 101. Karatun bishara a shekara za a fara daga Zabura Sura 99 a tafo har Sura 101. Kaunataccen Ubangiji, kada mu manta kan jawabinmu ya ce ba sai an wahala ba, wato ba sai an wahala ba ne za a samu wadata. Muddin ana tare da Ubangiji, ana biyayya ga umarninsa, ana biyan zakka, ana wa'azin kalmarsa, to hakan nan za a wadatu. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan. Amin. Wannan Asabar kuma ƙarshen mako ga baki ɗaya ta zama mai alheri, mai wadata. Sai gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasarar. Wassalam.